Honorable Nasiru Baba Kato, ga ka a Kakaki 24, da me ka shigo?
To alhamdulillah, muna gode wa Allah, muna gode wa al'ummar Najeriya, muna gode wa al'ummar jihar Jigawa. Mai girma gwamnan jihar Jigawa zo in godewa ya ba masa, mai girma Malam Umar Namadi Dan Modi, irin ayyukan da yake alheri a jihar Jigawa. Yau Jigawa ta canja, Jigawa ta zama sabon Jigawa. Wannan gwamna mai tunani, mai ilimi, mai hangen nesa. Yau a jihar Jigawa, Jigawa sabuwa ta Dan Modi, kowa ya yarda mai girma gwamnan jihar Jigawa, Jigawa shi a ransa. Ko gwamnati yake yi ta al'umma, mutum ne wanda yake jin koken al'umma, iya da cewa Jigawa zo ya gina. Yau idan ka ɗauka ka ilimi a Jigawa ta canja, kowa ya yarda yadda Dan Modi ya ba wa ilimi muhimmanci a jihar Jigawa. Ina tabbatar maka yau Dan Modi, abin da kake akan harkar ilimi ka ci gaba da Allah ya biya ka.
Wani zai iya cewa ya saba jin ka kana batu akan harkokin da suka shafi siyasar jihar Kano. Me ya mai da kai jihar Jigawa a wannan lokaci?
Ai abin da ya faru, kyawun ayyukan mai Dan Modi, kuma ka san cewa Kano da Jigawa ɗaya ce. Kyan hankali da tunani na Dan Modi da irin abubuwan da yake na gina al'umma, musamman matasa. Yau a jihar Jigawa kowa ya da Dan Modi mutum ne na Allah, mutum ne wanda yake ɗan siyasa wanda ya daidai cikin al'umma. Shi yasa muka yarda cewa Dan Modi ɗan Kano ne, mu kuma 'yan Jigawa ne, domin abin da ya Jigawa shi ya Kano. Irin ayyukan Dan Modi kan alheri muka ɗauko, musamman harkar ilimi na gaya maka, da harkar lafiya, da harkar walfaya, da yanda ya zo ba da appointment na 'yan siyasa. Duk wanda ya Dan Modi wahala, in dai ka yi taimaki Dan Modi, Dan Modi ya ɗauke ka, ya taimake ka. Da wannan muke godewa mai taimaka masa, Honorable Salisu a tafe. A tafan nan mutumin Allah ne wanda yake mu'amala da al'umma, mutumin da ka zo a jihar Jigawa ka yadda cewa ka yadda ka ɗora gwamnati akan continue. Kuma mai girma tsohon gwamnan jihar Jigawa ya ce wannan gwamna ya ɗauko ya san cewa shafi shi aiki. Yau kuma ga ta nuna a jihar Jigawa harkar gina al'umma ta canja, harkar gina ayyukan more rayuwa ta canja, gine-gine na al'umma da ake yi, musamman harkar gine-gine na hanyoyi, musamman gine-gine na harkar lafiya, musamman taimaka 'yan jam'iyya, musamman bawa kwamishoni dama da cewa kano hukumomi dama a jihar Jigawa.
Wani zai ce a yi 'yan Jigawan ya kamata su yi wannan zance, duba da cewa su suna ganin cewa ya kamata ma su canza wannan gwamnati.
A ai magana ta ake magana ake ta 'yan adawa, magana ake su kansu 'yan hamayyar jihar Jigawa sun yi dan Modi mutumin Allah ne, Dan Modi iya taimaka al'umma, Dan Modi duk abin da ake so ya a gwamnati yana yi. Yau a jihar Jigawa idan ka duba shugaban Kano ko wannan, yau suna ayyuka babu dare babu rana. Ka duba shugaban kwakwaran nan mai girma Hamisu Garu, Hamisu Garu nan mutumin Allah ne, ya yarda babarci a gabansa, kuma ya yarda Dan Modi professor a jihar Jigawa, domin Dan Modi mutum ne wanda ya ɗauko ayyukan raya ƙasa a jihar Jigawa.
Amma wasu sun ce ayyukan nasa fa a social media ne, ba wai a zahiri suke.
Ai magana social media wannan ba za ka ɗan adawa hamayya ba, amma tabbatar yau kana gani fa yan bibin jihar Jigawa tun suka sanar dawa APC saboda mutunta Dan Modi, kuma Dan Modi ya yarda cewa al'ummar jihar Jigawa ce a gabansa.